Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 151. Sannan ne ya tattara komai, ya kashe laptop ɗin tare da miƙewa ya nufi toilet. Wanka ya yi tare da fitowa ya shirya cikin kayan barcinsa masu kyau. Ya feshe jikinsa da turare mai kwantar da hankalin mai shaƙa. Zai wuce zuwa saman bed ɗinsa sai ya kalli trolley da ya ce Rumsha ta ɗauko mishi ɗazun. Da haka sai ya ɗauki trolley da nufin ya mayar dressing room. Bayan ya shiga dressing room ɗin sai ya lura zip ɗin trolley bata rufu da kyau ba. Zuke ta gaba ɗaya ya sake ya buɗe. Zanen sa da ta wanda ya ɗauko daga Abuja ya buɗe yana kallo. Ba ƙarya fa ya zani a zanen kamar ka kira shi ya amsa. Shafa fuskansa ya yi kafin ya dawo da kallonsa kan face ɗinta da ke jikin zanen. Ba ƙarya ita ma ta zanu. Zuba a sleepy eyes ɗinta idanu ya yi na 'yan sakanni kafin ya mayar da shi cikin ya ja zip ɗin ya juya zuwa cikin bedroom ɗin. Saman bed ɗinsa ya haye tare da jawo bargo zuwa cikinsa. Ya ƙara gudun AC kafin ya kashe wutar ɗakin. A hankali ya lumshe idanunsa. After some days, a cikin 'yan kwanakin nan da suka wuce abubuwa da dama sun faru. An miƙa case ɗin Jahan court, suna ta ƙoƙarin su ga sun yanke mata hukunci akan lokaci. Shi kuma Arif yana bincike sosai don ya gane gaskiya. Ya je har gidan mutumin inda abin ya faru, ya yi bincikensa, yana ƙoƙarin haɗa hujjoji da kyau da kyau. Tsakanin Akila da Asif kuwa abubuwa sai ƙara taɓarɓare musu yake yi. Komai ya lalace. Yau saura kwana 3 aurenta da Irfan. Ɓangaren Layin da Rimsha kuwa yanzu suna zaman lafiya, ta daina yi mishi rashin ji, tana bin duk abin da yake so, tana ƙoƙarin ganin bata ɓata mishi rai ba, so yana gudanar da aikinsa yadda ya dace. Wani lokacin ya kira ta kusan tare za su yi aikin, baya tambayar ta, sai dai ya zauna da ita kusa da shi yana aiki tana kallon shi. Daga nan yake fahimtar abubuwan da yake son samun amsoshi a kansu. Wasa-wasa shakuwa tana shiga tsakanin saboda yawan zama tare da suke yi. Yanzu har ta kai kusan ko da yaushe suna tare saboda aikin nasa. Sai dai fa duk da haka ya ƙi yardar wa zuciyarsa tana burge sa. Kullum ƙoƙarin ƙaryata zuciyar tasa yake yi. A cewarsa bai ga wata halitta da za ta burge shi ba bayan triplet ɗinsa. Su kaɗai suke burge shi. A ɓangaren school ɗinta kuwa kullum Mark ne yake kai ta ya kuma kula da ita, sai sun tashi ya dawo da ita. Da yake yanzu suna exams ne, ƙarfe 12 suke dawowa. Kullum sai ana yi ta yi wa Mark magana. Tun baya amsawa har ya dawo yana amsawa. Idan ta ce good morning sai ya ce how are you. Ba ƙaramin daɗi take ji ba da ya fara amsa mata ɗin. Sanye take da uniform ɗinta ta sako zuwa falon ƙasa. Kicin ta nufa, Mark ta samu a cikin kicin ɗin yana zuba Layin abinci. Wajen ajiye kwanukan su ta nufa, kula ta ɗauka mai kyan gaske. Kusa da shi ta zo ta tsaya, cikin natsuwa ta ce ya zuba mata abinci a ciki. Ba musu ya karɓa ya zuba mata, dan shi aikinsa ya girka, duk mai so ya zuba mishi. Ɗauka ta yi tare da ɗauko ruwa mai sanyi da drinks guda biyu a cikin fridge. Ta haɗo da fruit da ba a yanka ba sai kuma spoon guda ɗaya. Duk ta zuba su cikin kwandon ɗaukar abincin ta fito zuwa falo. Babu kowa a falon, don haka sai ta nufi bedroom ɗin Asif kai tsaye. Yana kwance tamkar mara lafiya. Yau sauran kwana 3 a wurin Akila. Su Abi duk sun dawo gidan Abba. Shirye-shirye ake babu kama hannun yaro. Ya shiga tashin hankali na wuce misali. Ya kira Daɗin Rimsha, shi ma ya yi magana da Abba amma a matsayin yaya ga Asif ba Hussein ba. Abba ya ba shi haƙuri akan ya riga da ya ba Irfan aurenta. Hakan yasa kullum Asif ɗin yana cikin ciwon kai, ita kuma Akila zazzaɓi. Shi kuma Lion baya zama kwana biyun nan. Arif yana fama da case ɗin Jahan, dukansu ba su da kwanciyar hankalin da za su iya fahimtar ɗan uwan nasu yana cikin wani hali. Suna jin ba daɗi a jikunansu sakamakon damuwar da Asif ɗin yake ciki, amma sun bar abin a matsayin busyn da suke fama da shi kwana 2 ne. Ba su kawo a ransu cewa wani abin yake faruwa da Asif ba. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga cikin ɗakin, yana kwance da idanu kawai ya bi ta, har rama yayi kusa da shi ta zauna cikin sanyin murya ta ɗaga mishi gaisuwa. Ƙaƙalo murmushin dole yayi kafin ya amsa. Ƙasa ta yi da kanta tana tunanin yadda za ta yi ta aike shi. Rumsha, lafiya kuwa? Yayi magana yana miƙewa zaune. Ya Asif, dama ina so ne dan Allah ka kai wa Jahan wannan abincin a prison. Shafa kanta yayi yana faɗin tom shikenan, kina murna gobe Daddy zai zo ko? Kai ta gyaɗa mishi alamar eh. Karɓar abincin yayi tare da miƙewa tsaye. Cikin ɗari ɗari ta ce, ya Asif, baka da lafiya ne? Gyaɗa mata kai yayi yana faɗin kaina ne yake min ciwo amma na ji sauƙi. Kin yi breakfast? Jinjina mishi kai ta yi alamar eh. Okay tom, ko za mu je na sauke ki a school ɗin kafin na wuce prison ɗin? Girgiza mishi kai ta yi kafin ta ce a'a ya Asif, ka kai wa Jahan ɗin dai. Ya Arif ya ce min ba ta cin abincin da ake girkawa a prison ɗin. Daren jiya ma da ya je ba ta da lafiya kuma ta ƙi gaya mishi me yake damunta. Sai da wata 'yar ɗakin su ta gaya mishi ai ba ta cin abinci. Yunwa ne ya kwantar da ita, shine ya ce kullum na rinƙa dafa mata irin abincin mu na nan sai zai rinƙa kai mata. Yau na yi latti ne shine ban tsaya yi mata girkin ba, na karɓa mata wajen Mark. Na fito kuma sai na ga ya Arif ɗin baya nan, na san kuma tana jin yunwa sosai. Shine ka kai mata kawai, Mark zai kai ni school ɗin. Jinjina mata kai yana mai yaba mata tare da gaya mata ai dama bai kamata Jahan ta ci abincin da ake dafa a prison ba, ta wuce hakan. Amma dai yanzu bari ya kai mata da wuri, ita kuma ta je ta samu Mark su wuce zuwa school, lokaci na ƙara tafiya. Bedroom ɗinta ta koma ta ɗauko school bag ɗinta sabo da Arif ya saya mata, dan nata kam ta kawai Jahan a kaya a ciki. Falon ƙasa ta nufo tana sanya ƙafarta a saman benen, shi kuma yana haurowa rungume da biredi a ƙirjinsa. Da alama daga wani wajen suka fito. Yana ganin ta ya duro ƙasa daga jikin Lion ɗin yana mai girgiza na iya shege.
Har ta fara ja da baya za ta gudu, sai ta tuna da huɗubar Akila akan ta daina gudun karen, ta rinka nuna mishi ba ta tsoron shi. Idan ya matsa mata sai ta rungumi lion ɗin su ga ta tsiya. Tuna hakan yasa sai bata gudu ba ta tsaya. Sai da Biredin ya iso ta ya daka tsalle zai hau jikinta, cikin sauri ta kauce mishi tare da faɗa a saman ƙirjin lion ɗin. Haushi ya fara daka mata akan me za ta taɓa mishi jikin lion, shi kuma lion cak ya tsaya yana kallon wannan ikon Allah. Gangame shi tayi sosai tare da cusa kanta a ƙirjinsa. Tsallen Biredin yayi ya haye kanta da nufin ya saka ta sake mishi lion. A hankali ya sanya hannunsa ya raba ta da jikinsa yana kallon fuskanta. Ta ritse idanunta gam kamar za ta fasa. Ga kuma biredi a saman bayanta wajen school bag ɗinta ya ƙi sauka. Ƙyar ya rage ta saki fitsari a wando don azaban tsoro. Kamli ya ce da sweetheart ɗin nasa ya sauka daga jikinta. Girgiza ya yi alamar shi gaskiya ba zai sauka ba. Waye ya ce ta hau mishi ƙirjinsa inda yake kwanciya? Da haka sai ya ɓata mata. Yana ƙoƙarin sake yin magana sai tana ƙoƙarin zubewa ƙasa alamar ta suma. Talabota da kyau yana mai ƙara ɗaura fuska sosai ce da biredi ya sauka. Gani ya ɗaura fuska ne ya sa ba dan ya so bai duro ƙasa yana wani kuka mara sauti. Hannunsa ɗaya ya kai ya riƙo lallausan kumatunta yana ɗan girgizawa. Ta sume, kawar da kallon sai daga kanta zuwa kan sweetheart ɗinsa. Ruwa ya ce mishi je ya kawo mishi. Ya yi magana tare da sabarta a kafaɗarsa. Suka ƙarasa samar benen. Bedroom ɗinsa ya wuce da ita, saman sofa ya shimfiɗe tare da zama kusa da ita. Yana zama ba jimawa sai ga biredin da ruwan roba ɗaya mai sanyi a bakinsa. Karɓa ya yi tare da buɗewa, kaɗan ya taɓo a hannunsa ya shafa mata. Doguwar numfashi ta ja tare da saukewa. Jinjiri ta waro idanunta kai tsaye sai cikin nasa idanun. Zuba a juna idanu suka yi, da alama ita tana ɗauka a mafarki take, dan da alama bata dawo normal ba. Shi kuma Allah ne kaɗai ya san me yake tunani. Sun ɗauki aƙalla minti 1 suna kallon juna. Haushin biredi ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Miƙewa ya tare da nufar toilet, ita kuma lumshe idanunta ta yi tare da sake buɗe su, don ta tabbatarwa da kanta ba mafarki take yi ba. Kyawawan kafafunta ta zuro ƙasa kafin ta miƙe ta nufi waje. A harabar gidan ta isko Mark yana jiranta. Gidan baya na motar ta shiga, shi kuma mazaunin direba. Suna yin parking a parking space na school ɗin Anaya ta taho da sauri. Ita ta buɗe wa Rimsha motar. Fitowa ta yi suka runguma juna, dukansu fuskokinsu ɗauke da murmushin da za ta tabbatar maka suna tsantsar ƙaunar juna. Leƙowa Anaya ta yi ta gaban motar ta ce mishi good morning, ba tare da ya kalli inda take ba ya amsa mata tare da tambayar ta ya take. Da fara'a ta amsa mishi da lafiya lau alhamdulillah. Daga haka bai sake magana ba kuma har lokacin bai ɗago ya kalle su ba. Shi dama irin ogan nasa ne. Rungume da juna suka nufi class ɗinsu. Yau exams biyu suke da shi. Ɗaya na Mr. Emmanuel ne, ɗayar kuma na Miss Deborah. Na Miss Deborah ne farko, Mr. Emmanuel nasa ne na ƙarshe. Dukansu sun sha jinin jikinsu lokacin da suke rubuta exams na Mr. Emmanuel. Ba don komai ba sai dan sun san faɗuwa za su yi, sun san ba zai taɓa ba su makin mai kyau ba. Fuskokinsu ya rage yalwan farin ciki sosai, sun shiga damuwa, amma haka suka daure suka rubuta tsakaninsu da Allah, suka sanya abin da suka sani na amsa. Kujerar zaman su daban-daban, amma abin mamaki amsa iri ɗaya suka rubuta. Exams nasa ne shine na ƙarshe da suka rubuta. Daga nan suka tashi zuwa gida. Har wajen mota Anaya ta rako ta don sake ganin Mark. Yana zaune ya buɗe ƙofar motar ta gefensa ya zuro ƙafafunsa waje yana latsa waya. A duk cikin sojojin Lion ba wanda Lion ɗin ya yarda da shi sai Mark. Shi ma dai bai wani yarda 100% da shi ba, sai dai kawai ya fi sauran sojojin samun waje a zuciyar Lion ɗin ne. Runguma juna suka yi kafin ta sake ta ta shiga cikin motar suna yi wa juna bye bye. A hankali ya dawo da kafafunsa cikin motar don su tafi. Yana ɗago idanunsa ta cikin mirror motar, karaf idanun nasa suka sauka akan fuskanta. Ta buga uban tagumi a kujerar baya, sai bye bye Anaya take mata bata amsa ba. Kawai da kallon sa yayi yana tunanin me ya same ta. Dan kallo ɗaya yayi mata ya san tana cikin ɓacin rai. Wani tunani ne ya faɗo mishi ne ya kalli Anaya mana ko ita ma tana cikin ɓacin rai ɗin. Tuna hakan yasa ya ɗago kansa tare da juya ya kalle ta. Karab suka haɗa idanu dan kuwa shi take kallo. Kawai da kansa yana tunanin to me ya same su. Kamar zai tambaye su kuma ya tuna hakan ba ta cikin aikinsa. Amma har cikin ransa ya ji ganin damuwar nasu bai mai daɗi ba. Ko dan ƙaunar da su Asif suke yi wa Rimsha, dole ne ya tsaya tsayin daka ya bata kula dan yana bala'in ƙaunar triplet shi ma fiye da tunani. Bugu da ƙari kuma ita ce mace ta farko da ya fara gani tare da ogansa, duk da bai san menene yake tsakaninsu ba, a yadda ya fahimta yake kuma tunani, dole tana da matsayi a wajen ogan nasa. Sannan a 'yan kwanakin nan yana yawan ganin su inuwa ɗaya. Wani lokacin zai gansu a gadin zaune, Lion na zaune tana zaune kusa da shi kamar wasu wa da ƙanwa. Hakan ya ƙara tabbatar mishi da lallai tana da muhimmanci a wajen Lion. Har ya tamu da motar sai ya ji kai ina gara dai ya tsaya tun suna tare su biyun ya ji menene matsalar su ne wai. Kashe motar yayi duk da yana tsoron yin hakan tunda Lion bai bashi umarni ba, amma ya daure ya ce mata, "Rashmi, menene yake damun ki? Me ya faru a cikin class ɗin naku? Dan da kuka fito waje ban ga wani abu ba." Da yake baya kiran sunan Rimsha sai dai ya ce Rashmi. Daga ita har Anayar sai da suka zaro idanu waje kamar za su faɗo. Mamaki Anayar take, dama haka muryarsa take, dama ya iya magana.
Lallai. Kallon Anaya ta yi tana tunanin ta gaya mishi ne ko kada ta gaya mishi. Cikin sauri Anaya ta gaya mishi cewa Mr. Emmanuel ne yake kin basu makin nasu daidai da abin da suka rubuta. Sai ya basu zero kullum, kuma amsa daidai suke rubuta don suna kallon fefan in class da yake bawa makin, duk amsar iri ɗaya ce. Cikin sanyin murya ya ce ta bashi fefan test ɗin nata bari ya gani. A hanzarce ta soke jakar bayan ta tare da buɗewa ta fito da fefa ta miƙa mishi. Karɓa yayi yana dubawa. Tabbas duka amsar da ta rubuta daidai ne, amma kuma zero ya bata. Ƙara ɗaura fuskarsa sosai, dama ga fuskar ba a magana. Ɗago da kallon sa ya zuwa kanta, cikin sanyin murya ya ce su kai shi ofis ɗin Mr. Emmanuel ɗin, bari ya ga ɗan uban waye ne shi, ya kuma ji akan me zai toye musu makin ɗinsu. Okay suka amsa mishi da shi. Fitowa Rimsha ta yi ta biyo bayansa. Daga manyan student har yara sai kallon shi suke yi, sun ga bature fari kal kamar ka taɓa jini ya zuba. Tuni 'yan matan suka fara santansa, shi kuwa abin da kuka sani inda yake takawa kawai yake kalla. Bai ɗago idanu ba ma bare wata yarinya ko wani uncle, kamar sa kawai ya zuba a idanu. Ƙarin abin burgewan da shi yana tafiya ne a bubbuɗe kamar ogan nasa, wato lion. Kuma tafiyar tana ɗaukar hankali, yana da kyau da burgewa. Dan tafiya ce take nuna cikakkun jarumai masu jini a jika. Suna gaba yana biye da su har ofis ɗin Mr. Emmanuel. Ba ko excuse ya shiga ofis ɗin, fuskarsa tamkar hadari, babu alamar wasa. Ba ƙaramin razana Mr. Emmanuel ya yi da kallon shi ba, ya tsorata, jikinsa har rawa ya fara yi. A razane ya tambaye shi lafiya, yana magana yana zaro idanu, wanda zai nuna maka tsantsar rashin gaskiya a tare da shi. Sannan yana magana murya na rawa da sarƙewa. Da ƙyar ma iya furta maganar. Ko kallon arziki Mark ɗin bai yi mishi ba, dama can shi ba kallon mutane da arziki yake ba. Cike da isa ya miƙa mishi fefa ba tare da ya yi magana ba. Hannu ya sa ya karɓa ya ɗan buɗe don ya gani. Ganin wannan fefan ta Anaya ɗin ce ya sa ya ɗago ya dubi Mark ɗin. Ina ai bai ga wajen wargi ba, ya san idan ya yi wani abin da ba daidai ba yanzu zai sa shi a inda ba a dawowa. Don haka cikin sanyin murya ya ce, "I'm sorry sir, it's a mistake, amma yanzu zan gyara." Ko sannu dai bai ce mishi ba, shiru ma magana ce, don a cewarsa bai ga abin da zai buɗe baki ya ɓata wajen magana da wannan banzan ƙazamin ba. Cikin sauri ya gyara mata makin ɗin nasa, da mutunci ya miƙa mata fefan, karɓa ta yi tare da daka tsalle ta runguma Rimsha suna dariya kamar wasu zautattu. Ganin Mark yana tsaye bai motsa ba ne ya sa Rimsha ta ɗago tana kallon shi. To me ya tsayar da shi kuma bai zo sun tafi ba? Shi kuwa Mr. Emmanuel ganin hakan ya sa ya gane abin da Mark ɗin yake nufi, wato ya shigar da makin na Anaya cikin list ɗin da zai sanya a result nata yanzu a gabansa yana ganin sa. Hakan ya sa cikin sauri ya fito da list na makin ɗin ya duba sunanta. Mugu har ya sanya mata zero a wajen, a gabansa ya canza zuwa 60 over 60 kamar yadda ta ce. Jiwa Mark ɗin ya yi gare su, sun runguma juna sai murna suke. Can ƙasa ƙasa ya yi magana, "Shikenan, ina naki paper, Rashmi?" Nan take face ɗinta ya sauya, cikin sanyin murya ta ce, "Ni ya ƙi bani na rubuta tun ranar da na dawo school na roƙe shi amma ya ƙi bani, dama ni bana na aka yi test ɗin." Jiyowa gare shi yayi, tun kafin yayi magana tuni ya fito mata da question paper ya miƙa mata, hannunsa har rawa yake. Karɓa ta yi tana murna, da hannu Mark ya nuna mata saman sofa akan ta zauna ta rubuta su wuce gida. Tana tsaka da rubutawa daddyn Anaya ya zo ɗaukar ta. Zaira ce ta shiga ofis ɗin don kiranta, don wata student ta gaya wa daddyn ta gansu sun shiga ofis ɗin Mr. Emmanuel. Sai da murna ta sake rungumar Redemption tare da bata kiss kuma tana murna. Tsabar farin ciki juyewa ta ta runguma Mark ɗin ma da yake tsaye kamar robot tare da furta mishi ta gode. Allah sarki, ita ɗin ma bata ɗauki rungumar a matsayin laifi ba. Ba ilimin addini sai zallar boko. Har cikin ransa ya ji wannan rungumar da ta yi masa. Babu wata mace da ta taɓa zuwa kusa da shi ma bare har ya kai ga sun yi musabaha ta hannu da hannu ma, bare kuma runguma. Babu wannan macen. Yau Anaya ta rungume shi. Ita kuma Ramsha tana son zuwa su gaisa da daddyn Anaya, sai dai ba dama. Mark na jiran ta gama rubuta test da wuri su wuce. Bata ji daɗin hakan ba sam, ta so ganin daddyn Anayar dan Zaira ta ce daddy da Uncle Shitu ne suka zo a tare. Sam ba haka ta so ba, amma dole ta haƙura. Shi kuma sai da Anaya ta ƙurewa ganin sai da kallon sa kan abin da Ramsha take rubuta. Yayi mamakin ganin yadda take tsara amsar kamar wata kwamfuta. Ya jinjina a kaifin basira da kwakwalwarta ba kaɗan ba. Sai 12:40 ta kammala, lokacin kuma hadari ya haɗu sosai. Mika Mr. Emmanuel ta yi, da sauri ya karɓa ya bata makin yadda ya dace tare da shigar da list. Sannan ne Mark ya ce su je. Ta sa ta gaba yayi suka wuce. Binsa da kallon Mr. Emmanuel ɗin yayi yana soke ajiyar zuciya, sai dai fa a cikin zuciyarsa ya ƙudurci niyyar tunda suka yi mishi haka shi kuma wallahi sai ya lalata Ramsha da Anayar baki ɗaya. Ko da kuwa zai mutu sai dai ya mutu, sai ya san hanyar da zai bi wajen ganin ya cimma burinsa na lalata su ɗin. Lokacin da suka fito, students ɗaiɗaiku ne suka rage a cikin school ɗin, da yawan su iyayensu sun zo sun ɗauke su, saura wayanda iyayensu ke lattin zuwa. Kai tsaye motar suka nufa, gidan baya ta shiga, shi kuma ya wuce mazaunin direba. Suna fita school ɗin aka fara yayyafin ruwan sama. Wani irin farin ciki ne ya dira mata a ranta lokacin da ta ga ruwa. Ji ce kamar ta ce mishi ya tsaya ta shiga cikin ruwan dan Allah, sai dai tana tsoro, dan ma yau sun yi babbar sa'a da har ya yi musu magana kuma ya tsaya musu akan matsalar su. Yana yin parking ɗin motar tun bai gama kashe ta ba, da sauri ta ajiye school bag ɗinta da hijabinta da bai gama rufe mata ƙirji ba. A hanzarce ta buɗe motar har tana haɗawa da gudu wajen shigewa cikin ruwan. Juyi ta fara yi tana tsalle, shi kuma Mark wayarsa ya ciro ya fara latsa don baya jin zai iya fita cikin ruwan nan.
Zuban ruwan yake yi sosai, gaba ɗaya lahirin sojojin da ke gidan suna tsaye a hose na gidan. Ga ruwan saman very fresh. Sai juyi take kamar wata 'yar tsana, bata ankara ba juyin da za ta yi sai ta ji ta buge mutum. Da yake ta yi ta juyi sai ya mata kamar hajijiya, sai jiri ya ɗebe ta za ta faɗi. Wuyar rigar ta ya riƙo yana kallon fuskanta. Dawowarsa kenan, tana can tana juyi bata ma ga shigowar motar su ba. Sauri yake yi, ba zai iya jiran ruwa ya ɗauke ba ne yasa ya fito daga cikin motar ya keto ta cikin ruwan ɗin ya shiga cikin gida. Wasu takardu yake son ɗauka zai sake fita. Su ya dawo ɗauka ya koma, shi yasa yake sauri. Da yake ruwa na zuba mata a fuska, ta kasa buɗe idanun nata ma bare ta ga wane ne. Gashi kuma bai ɗago da ita ba. Ya dai riƙe wuyar rigar tata, sai dai kuma har cikin ranta ta ji cewa yes, tabbas shi ne, dan idan ba shi ba babu mai riƙe wuyar rigar idan za ta faɗi. Idan Arif ne hannunta yake riƙewa ko kuma ya rungumo ta. Shi kam Asiba gaba ɗaya yake rungumo ta a jikinsa. Bayan su ukun nan kuma gaba ɗaya gidan ko da daga saman bene za ta faɗi babu mai ɗaura hannunsa a jikinta. Ta rasa me yasa sojojin gidan gaba ɗaya suke respecting nata over. Duk da dama ba su kallon mutane, amma ita rashin kallonta da suke yi ma na daban ne, kamar wayanda aka yi wa warning a kanta. Ba san cewa ba wanda ya yi musu warning ba. Kawai suna bala'in tsoron ogansu ne, suna kuma mugun respecting ɗinsa fiye da tunani. Kamar yadda suke masa kuma haka suke wasu Asif. Duk wanda Lion ɗin ya ɗaga idanu ya kalla har ma ya zauna inuwa ɗaya da shi, to haka suke respecting ɗinsa. Ko da sunan wasa ba su kuskura su kusanci abin da ya kasance Lion ɗin yana amfani da shi. Hakan yasa suke nesanta kansu da koda kallonta ne. Dan suna ganin ta tare da su Asif sosai, gashi suna rungume ta suna wasa da dariya, abin da basu taɓa yi da wata mace ba a rayuwarsu. Sannan kuma yanzu tana zama tare da Lion ɗin na aikin da yake. Hakan yasa gaba ɗaya sojojin suka ɗauke ta matsayin ko budurwar ɗaya daga cikin triplet ɗin ne ko kuma mata ɗaya daga ciki ne. Shi yasa ma suke bata respect. Zuba mata idanu yayi, wani irin kyau lips ɗinta suka yi mishi, yadda ruwan yake sauka akan suka ƙara pink kamar ta sanya lipstick, irin lips ɗin na kakanta Norat Sak. Shi kan makajewar sai ya tare da zuba ogan nasa idanu yana faɗin, da alama oga ya faɗa tarkon mace fa. Jiyan da yake kallon ta babu ko kyafta, amma gaskiya so bata yi mishi adalci ba. Wannan yar yarinya haka da bata wuce goyo ba. Sai zancen zuci yake yi shi kadai a cikin mota yana kallon ikon Allah. Tunanin rungumarsa da Anaya ta yi ɗazu ne ya faɗo mishi a ransa. Shiru yayi yana jin yadda ya ji ta a jikinsa. Fuskanta ya fara tunanowa a cikin kwakwalwarsa, ga sanyin ruwan sama na ƙara ratsa shi. Nan take ya faɗa wani yanayi na soyayyanta. A hankali ta motsa labbanta tare da ɗan taso su gaba alamar shagwaba. Nan take dimples ɗinta suka yi wani irin lotsawa har cikin zuciyarsa ya ji hakan. Ganin ba zai ɗago ta ba ne yasa ta yi ƙoƙarin ɗagowa da kanta, duk da ta san a yadda ta ya riƙe ta ɗin nan ba za ta iya ɗagowar ba, amma ta kwatanta. Hakan yasa ya yi fisgo ta da ƙarfi ta faɗa ƙirjinsa. Hannu ta sanya tana ƙoƙarin sharce ruwan fuskanta don ta buɗe idanu ta kalli waye, duk da ta san shi ne, don wannan faffaɗan ƙirjin shi kaɗai ne mai irinsa a cikin triplet, daga shi sai Arif mai bi masa. Fusgota da ya yi kuma ya sanya gashin kanta da ke jiƙe sharkaf yana zubar da ruwa ya watsu mata har saman ƙirjinsa. Ɗan ɗagowar nan da ta yi don ta shashe ruwan face ɗinta sai gaba ɗaya gashin nata suka dawo face ɗinta sun rufe mata idanu. A hankali ya kai hannunsa ya kawar mata da gashin zuwa gefen kunnenta tare da sakin ta ya nufi cikin gida. Juyowa ta yi tana kallon sa har ya ɗan yi gaba kuma ya tuna ya juyo. Taku biyu ya dawo inda take tsaye. Ta yi mutuwar tsaye tana kallon sa. Gashin kan nata ya zo ya damƙe tare da tasa ta a gaba akan ta wuce cikin gida. Aiko kuka ta saka mishi. Dan ita gaskiya duk bala'i ba ta sa a raba ta da ruwan sama. Gara mata ya dake ta amma dai ya bar ta a cikin ruwan. Ganin bai kula ta ba da gaske ciki zai wuce da ita yasa ta juyo da kyau ta rungume shi sosai tare da kankame shi tana yi mishi kuka. Tunda Arif ya gaya mata Lion ba zai taɓa dukanta ba, ta saki jiki da shi. Tana zuba mishi shagwaɓa san ranta. Yanzu ta san shi baya dukan mata, ya fi ƙarfin sanya hannunsa a jikin mace. Ƙin kula ta yi kamar bai san tana yi ba. Amma kuma a zahirin gaskiya yana jin bala'in daɗin shagwaɓarta sosai, musamman ma idan ta haɗu da Asif a ɗakinsa. Ba ƙaramin burge su suke yi ba idan suna yi, sai dai ba za ka taɓa gane yana burge sa ɗin ba. Ƙoƙarin zubawa ƙasa ta yi ta zauna don ya sake ta. Da hannu ɗaya ya ɗauke ta cak ya saba a kafaɗar ta ya nufi cikin falo abinsa. Duk abin da suke gaba ɗaya sojojin suna kallon su, sai dai ba su yi mamaki ba don jiya ma sun ga fim haka yadda suka gansu tare a gadin yana bincike tana zaune kusa da shi. Daga ƙarshe ta yi barci tare da kwantar da kanta a saman kafaɗarsa. Da ya ga haka sai ya gyara mata kwanciya zuwa saman cinyarsa ya ci gaba da aikin da yake don kada wuyarta ta yi ciwo ne ya yi mata hakan. So sun ga komai jiya da yamma. Bayan ya kammala aikin da yake yi kuma ya ɗauke ta zuwa cikin falo. A saman sofa ya kwantar da ita kafin ya wuce cikin bedroom ɗinsa. A cewarsa yanzu lafiyarta tana da matuƙar muhimmanci a gare shi ya kula da shi don akwai tafiyar da za su yi nan da kwana 7. Shi yasa yake bata kulawa. Sama ya haura da ita kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa, sai kukan take zuba mishi tamkar babu shi a wajen, sam bai kula ta ba. Jikinsu duk sai zubar ruwa yake. A tsakiyar bed ɗinsa ya sauke ta tare da ƙara ɗaura fusataccen fuskarsa sosai kamar hadari. Cire ba da umarni ya fara magana a natse. Idan na sake ganin ki a cikin ruwan sama sai ranki yayi mummunar ɓaci. Ki je ki kawo min birth certificate na 'yar uwarki bari na gani. Natsuwa ta yi tsit.
Bata ga alamar wasa a tattare da fuskarsa ba, har gobe kuma tana tsoronsa. Sai dai tana dannewa sakamakon ƙwarin gwiwa da take samu daga Asif da Arif da kuma Akila. Suna ƙarfafa mata gwiwa sosai tare da ƙara gaya mata daina jin tsoronsa don ba zai taɓa dukanta ba, baya dukan mata. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.